Masa ijaza gurin malamai, tabbatarwa a gurinsa. To kaga kuma kai salafi, a nan zan maka nasiha: kada ka ɗauki malamin ka ka watsar. Kullum ya zama akwai tawasuli da mai da hankalinka da mai da fatawoyinka da abubuwa zuwa ga malamanka da manyan maluman duniya da ake sada ka da su, da kuma malaminka da yake irshadin abubuwanka. Kar ka zama fanɗararre kana yin abu da ka. Wani ma har ta kai malaman su da kansu suka shigo cikin lamuran kan baka neme sun ba, suka shigo suke saita ka, suna saita ka sannu sannu, kuma kana ƙara fanɗare musu. To wannan gaskiya ta rashin tarbiyya ce, rashin tarbiyya ce malam. Kaga wannan ta faru da wasu mun gani, sun faɗo ƙasar nan sun kama da'awa, to kuma da suna alal jadda sai suke ta karambani, dan suna da karambani da ɗabi'ar surutu da ɗabi'ar yi ba a tambaye ka ba haka da zaƙe. Malamai suna suka shiga cikin lamuran, suka dinga ba su shawara, suna ɗan jan hankalin, suna ba su shawara. Na san su malam Shekul Allama Dr. Kabir Lawal Garba yana ciki, wanda sun babba su shawarwari. Eh, akwai waɗanda tsare kunsu ne sun ba su shawara, akwai wanda ƙasa da suke sai da su sun ba su shawara, wanda suke ƙasa da su a shekaru kamar su Sheikh Ibrahim Sharif sun ba su shawarwari, sun musu raddi ma wai don su dawo. Duk suka tafi suka balbalce. Kaga yau abin nasu da ya zama na babu komawa zuwa ga malamai dangane da yadda za su gudanar da manhajinsu. Ta kai yau suna masala wani abin da biɗa ce ba salafiya ba, kuma wai sunan salafiya har wayo suke. Tuba ma ya gagari bakin su saboda sun yi nesa da shi. Kai ma salafi nasiha nake maka, kaga wannan ma na daga cikin Talbis Iblis, ya sa ka ji kai ka isa, ya sa ka ji kai manhajinka ya wadata, kai ai ba wata shubha a duniya za ta zo ta yi maganin ka, kai ai babu wani wanda za ka rakaba ka lalace, kai ai kai ai kai ai, sai mu ce ka fi su maluku kenan. Ga ƙwarai Allah kai mana dace.